Da safe shi ya taya Kausar 'yan gyare-gyare. Aka kawo musu breakfast daga gidan Hajiya Zulaihat. Kausar kuwa tun asuba da Khalid ya shiga wanka ta ringa attempting ɗin ɗaukar 50,000 na kai. Sai wata zuciyar ta hana ta, haka ta haƙura tana tunanin yadda za ta yi. Bayan sun gama breakfast suna zaune a falo suna hira. Kiran Hajiya Sa'a ya shigo wayar Kausar, gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa. A take murmushin da take yi ya kau. Khalid kuwa da ya yi noticing chance ɗinsa ons wayar hannunta ya karɓa don ya ga wake kiranta. Ganin Hajiya Sa'a a rubuce ne ya sa ya kalli Kausar ya ce, "Wace ce Hajiya Sa'a?" Kausar da take da saurin kuka tuna hawaye ya ciko a idonta. Hankalin Khalid ya tashi. Kausar da ta yi niyyar ɓoye mishi, amma ganin ba ta da mafita ne ya sa ta ce bari ta gwada faɗa masa da dai ta ɗaukar masa kuɗi, tunda su biyu ne a gidan. In ta ɗauke mishi dole ne zai san ita ce. Cikin sanyin murya ta ce mishi, "Bashin Hajiya Sa'a na ci. Bashin Hajiya Sa'a ta ci 50,000 shine take damunta." Shiru Khalid ya yi yana tunanin, can sai ya ce, "Don haka kike damuwa?" Hannunta ya riƙo ya ce, "Beauty, wallahi yanzu haka bani da kuɗi. Kuɗina duk sun ƙare a wajen bikin nan. Kin ga kuɗin da na shigo da shi jiya, wallahi ba nawa ba ne, na wani abokina ne baban gida, kuma gobe ya ce min zai karɓa. Da na ranta na baki, amma ina zuwa, bari na taɓo Anti Zulaihat na ji ko zan samu a gurinta." Sai da gaban Kausar ya faɗi da ta ji ya ambaci Hajiya Zulaihat. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta, ya sa a handsfree. Sai da ya kusa katsewa ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta tsokane shi yake ce mata yana buƙatar kuɗi ne, don Allah zai samu a gurinta. Murmushi ta yi ta ce kar ya damu, zai samu. Dama ta yi wanka, shiryawa take, tana so ta zo ta ga amarya su gaisa, don jibi za ta bar ƙasar. Wataƙila ita da dawowa sai amarya ta haihu, don haka ga ta nan zuwa, in ta zo ta kawo mishi kuɗin. Murna murmushi Khalid ya yi cikin murna ya ce sai ta ƙaraso. Kausar kuwa da ta ji mai ta ce tuni cikinta ya murɗa, hanjin cikinta ya kaɗa, gumi sai keto mata yake. Khalid cikin farin ciki ya kalle ta ya ce, "Sai ki kwantar da hankalinki, yanzu Anti Zulaihat za ta taho mana da shi." Ganin yadda ta Kausar ta canja gaba ɗaya, hankalinta ya a tashe ne ya sa ya riƙo ta yana, "Lafiya kuwa my angel? Ya naga kin ɗaga hankalinki? Baki ji abin da Anti Zulaihat ta ce ba ne? Za ta taho mana da kuɗin, ki kwantar da hankalinki." Daurewa ta yi ta ce, "Honey, please ka kira ta ka ce ta bar shi, ba sai ta zo ba, please. An jima zan kira Hajjo ta kai mata kuɗin." Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, "Saboda me zan ce kar ta zo? Ai ko ban da kuɗin, ai ko ba dan kuɗin ba tana da niyyar zuwa. Baki ji mai ta ce ba ne? Ki kwantar da hankalinki. Ita ta raine ni, babu wani abu dan ta zo." Kausar wani yawu ta haɗiye kut ta ce, "To shikenan, sai ta zo." Miƙewa ta yi da gudu ta yi banɗaki don gudawan da ya matso ta. Khalid bin bayan ta yi da kallo yana mamakin yadda ta bi ta firgice lokaci guda. Kausar kuwa tana banɗaki rufe bakinta ta yi tana kuka, don ta san yau babu makawa asirinta ya tonu. Dama Jamila ta faɗa mata. Ji ta yi gaba ɗaya ta tsani kanta, wannan abin kunya ina za ta kai, ta yi wa ƙanwar sirikinta sata. In dai yau Hajiya Zulaiha ta ganta yau, babu abin da zai hana ta gane ta. Wani kukan ta ƙara fashewa da shi. Yau kwana ɗaya da tarewarta Khalid zai san halinta na sata. Sai yau take matuƙar nadama abin da ta aikata, wataƙila yau ne ma ƙarshen zamanta a gidan Khalid. Don lura da ta yi da yanda ya ce ya tsani ɓarauniya a rayuwarsa, take wani zazzaɓi ya rufe ta. Tsaftace jikinta ta yi, ta fito ta nufi ɗakinta tana rawar ɗari. Khalid jin shiru shiru bata dawo ba ne ya sa ya bi bayanta. Hango ta yi a kan gado tana ta rawar ɗari ne ya sa ya ƙarasa kan gadon da sauri yana, "Subhanallah, Princess, mai ya same ki?" Kasa magana ta yi, haƙoranta sai karkarwa suke. Ya ce cewa ta yi ya lulluɓe ta da bargo, sanyi take ji. Har fuskarta rufe ta yi yana mata sannu, ya miƙe don ya ɗauko mata magani. Horn ya jiyo a bakin gate, ya ce, "Ga Anti Zulaiha ɗin ma ta ƙaraso, ina zuwa, bari na shigo da ita." Waje ya yi da sauri. Kausar kuwa a lokacin ƙiris ya rage ta saki fitsari, sai addu'o'i take yi tana ta karatu. Sadaukarwa sadaukarwa ta yi kawai, yau asirinta ya tono. Zumbur ta miƙe ta zauna tana neman hanyar guduwa, don ta gwammace da ta gudu da Hajiya Zulaihat ta tozarta ta a gaban Khalid. Jin sun doso ƙofar ɗakin ne ya sa ta yi sauri ta koma ta kwanta, ƙirjinta kamar ya fito don fargaba. Sallama suka yi. Khalid ya amsa yana, "Anti Zulaihat, ina ga fa asibiti zan kai ta, jikinta ya yi tsanani." Hajiya Zulaihat cewa ta yi, "Ba dole ka kai ta ba, ba dole ka kai ta ba, ka wahalar da 'yar mutane." Sosa kai Khalid ya yi ya ce, "Kai anti, ba abin da na mata fa." Zama ta a gefen gadon tana, "Amarya, sannu, kin ji, tashi mu je asibiti." Wani irin zazzafan hawaye ne ya zubo wa Kausar tana, "Shikenan, mun haɗu." Ji ta yi tana, "Khalid, ɗaga ta mu kai ta asibiti." Yaya bargon Khalid ya yi. Kausar ta runtse idanunta da ƙarfi. Wani irin miƙewa Hajiya Zulaihat ta yi, ta je ta ja da baya tana kallon Kausar, cewa ta yi, "Khalid, wannan ɓarauniya ce matarka." Kallonta Khalid ya yi cikin mamaki ya ce, "Kamar ya anti Kausar? Kamar ya anti Kausar ce fa? Na ga kuma kin ganta jiya." Wani irin shu'umin murmushi ne ta yi ta ce, "Alhamdulillah, in kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za su haɗu. Ke don ubanki ba ni zobe na kafin na ci ubanki," ta ce tana shaƙo Kausar. Kausar kallo ta bi Khalid da shi don ta ga matakin da zai ɗauka a kanta. Khalid da sauri ya ce, "Anti, you must be mistaken. Wannan Kausar ce ba Fatima ba, don Allah ki cika ta." Ya ce yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Dalla masa, dalla matsa ka bani waje. Wannan ita ce wacce nake faɗa ma ta yi mini sata. A salon ɗin Anti Oke. Ana shirin kai ta police station, na taimaka mata. Amma da yake butulu ce, sai ta rasa da mai za ta saka min, sai ta min satar gold ɗin da mijina ya bani. Ai ko a mafarki ne sai na gane ta. Ni ce har da mata nasiha, na ɗauko kyautar kuɗi na bata. Ta Musa min don ubanta, ta ce min ba ita bace, wallahi da sai mun je shagon Anti Oke mun je ka tambaye ta kaji. Wani irin kuka Kausar ta fashe da shi ta ce, "Hajiya, wallahi ba ni bace, sai dai in kama muke da wacce ta miki sata, dan ni ban san wata Anti Oke ba. Ba na sata. Mai na nema na rasa Hajiya, akan me zan yi sata? Ni ban taɓa ganin ki ba. Ni ban taɓa ganin ki ba ma in ba ranar kamuna ba." Kausar ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Khalid magana ya fara yi cikin ɓacin rai don ya yarda da maganar Kausar. "Haba anti, Ya za a yi Kausar ta yi sata? Wallahi mai kama da ita ce ta miki sata, amma ba dai Kausar ba. Hajiya Zulaihat sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah, tana kuma mamakin ƙarfin halin Kausar. Wani tunani ta yi ta ce, "Eh, gaskiya ne Khalid, sai yanzu na gane kama ne suke da waccar tafi haske, ku yi haƙuri." Kausar kallon mamaki ta bi Hajiya Zulaihat da shi, ita kuma ta zuba mata ido. Khalid tsaki ya ce, "Allah anti, abin da kika min ban ji daɗinsa ba. Sai ka ce wacce ta fara tsufa yanzu, wacce ce ta miki satar ma kin kasa gane ta? Ban san ma mai yasa kika damu da zoben nan haka ba, dan na san kin fi ƙarfin shi. In kika yi niyya za ki siyi dubun shi." Murmushin takaici Hajiya Zulaiha ta yi ta ce, "Haka ne Khalid, na fi ƙarfin zoben da ɓarauniyar amarya ta sace min. Abin da ya min ciwo shine a ce ni da na taimake ta ba a tozarta ta ba, ni ta dawo ta yi wa sata, tana ya mace tana sata." Duk maganar da take tana yi tana kallon Kausar, dan da biyu take maganar. Kausar kuwa ƙirjinta in ban da dukan uku uku babu abin da yake, dan ta san rufa mata asiri Hajiya Zulaiha ta yi, amma ta san ita ce. Khalid zama yayi a gefen gado ya ce, "Ki yi haƙuri Kausar, anti satar da aka mata ne ya mata ciwo, shi yasa take neman shegiyar ɓarauniyar da ta mata sata ido rufe. Ban ji daɗi ba da anti ta ce kamar ku ɗaya da ita. Yanzu sai dai mu yi a hankali wajen shiga cikin mutane, don Allah kaɗai ne ya san adadin mutanen da ta yi wa sata. Kar a ganki a ɗauka ita ce, ki yi haƙuri kin ji?" Gyaɗa kai Kausar ta yi ta ce. Gyaɗa kai Kausar ta yi tana satar kallon Hajiya Zulaihat da ta kafe ta da ido. Zama Hajiya Zulaihat ta yi ita ma ta ce, Khalid ya fita ya ba su guri, za su yi magana da Kausar. Hankalin Kausar ba ƙaramin tashi yayi ba da ta je abin da ta ce. Khalid kuwa da ya ga fuskar Hajiya Zulaihat babu wasa, miƙewa ya bar ɗakin. Yana fita Kausar ta sauko daga kan gadon ta durƙusa a gabanta ta fara yi mata magiya. "Hajiya, dan Allah dan Annabi ki min rai, wallahi sharrin shaiɗan ne, dan Allah ki rufa min asiri, kar Khalid ya san ni ce na ɗauke miki zobe, dan Allah Hajiya ki taimake ni ki rufa min asiri." Tunda Kausar ta fara yi wa Hajiya Zulaihat magiya, ta ringa mata wani wulaƙantaccen kallo. "Ke yanzu dan Allah baki ji kunya ba? Tun da nake ban taɓa ganin mace mai ƙarfin halin sata irin ki ba. Har ni da na taimaka miki, ni za ki yi wa sata? Kash, ban ji daɗin kasancewarki matar Khalid ba. Mai za a yi da kyakkyawa mara hali? Wallahi daraja ɗaya kika ci, ban tozarta ki ba, na rufa miki asiri, saboda Khalid ba zai ji daɗi a ce barauniya ya aura ba. Na ga alamar kuwa yana son ki, ba don haka ba wallahi daga kaina ba za ki ƙara marmarin sata ba. A ƙarshe ina mai ƙara baki shawara, wallahi ki guji sata, wataran dubunki zai cika a bainar jama'a. Ƙarshen abun kunya dai a ce kin yi sata dangin mijinki sun sani. Kin ga kuwa kunyar da za ki ji nan gaba idan baki gyara halinki ba sai ya fi yawa. Duk da na san mai hankali mai hali baya fasa halinsa. Duk ranar da kika bari Khalid ya san ke ɓarauniya ce, babu abin da zai hana ya sake ki, kuma sai kowa ya san abin da kika aikata. Allah Ubangiji ya shirye ki, shirin addinin Musulunci ya raba ki da son zuciya." Miƙewa ta yi Kausar ta yi Miƙewa ta yi Kausar ta yi sauri ta riƙe mata ƙafa. Ta hau yi mata godiya, ko sauraron ta bata yi ba ta yi waje. A falo ta tarar da Khalid a zaune yana kallo. Ta ce mishi za ta tafi. Allah ya sauwaƙe. Amin, ya ce yana ta haƙura da neman wacce ta mata sata. Ta ce ba komai, ta haƙura. Allah ya shirye ta.
Hannu ta sa a jaka ta ɗauko 50,000 ta bashi, ta kuma ɗaukar wani 20,000 ɗin ta bashi ya ba wa Kausar. Godiya ya ringa mata, ta ce ba komai. Har bakin motar ya raka ta, ya dawo da murna ya nufi ɗakin. A kwance ya samu Kausar ta lumshe ido. Ajiye kuɗin ya yi a gefenta, ya riƙo hannunta ya ce, "Prince, ki yi haƙuri da abin da Anti Zulaiha ta miki, don Allah, na san ranki ya ɓaci. Na san ranki ya ɓaci da ta danganta ki da ɓarauniya. Ta ce na ƙara baki haƙuri, ga wannan ta ce na baki, ga kuma 50,000 ɗin da kika tambaye ni." Ya ƙarasa zancen yana ɗora mata kuɗin a cinyarta. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta, bata san lokacin da ta rungume shi ba don tana ta tunanin inda za ta samu kuɗi. Dan nasihar da Hajiya Zulaiha ta bata ya shige ta, ta kuma yi alkawarin daina sata dan ba dan Allah ya rufa mata asiri ba da Khalid ya san ita ɓarauniya ce. Kausar, za ki iya kuwa? To masu sauraro, mu je zuwa mu gani Kausar za ta iya daina sata kuwa?